Duk wanda yake son ya mallaki abin hawa, keke ne ko mashin ko mota, to insha Allahu yau ga sirri mun to muku da shi, wanda duk wanda ya yi ƙoƙari yayi, insha Allahu zai ga buɗi wanda zai sa Allah ya mallaki wannan abin da ya ƙudurci niyya yana so ya mallaka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal ghamam bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. A har kullum yadda muke kawo muku asirarai, yau ma mun zo muku da wannan sirri. Wannan sirri ne mai girma na wannan sura daga cikin surori masu girma na Alƙur'ani. Yau sirrin da muka zo da shi sirri ne da ya shafi yadda mai neman mallaka ya mallaki abin hawa. Duk mai neman ya mallaki abin hawa, abin da ya shafi tun daga kan mota, mashin ko keke, yake so Allah ya bashi dama da iko ya mallaki abin hawa, to insha Allahu aka yi amfani da wannan sirri, insha Allahu duk abin da aka kurje shi niyya ana so Allah ya hore, to insha Allahu za a samu buƙata yadda ake so. Wannan sirri kamar yadda muke faɗa, koyaushe mutum zai yi aka ba shi aiki na wurdi, to ko da ba a ce mai ya yi miftahul amal ba, to shi ya yi wannan miftahul amal. Miftahul amal shine mutum ya yi sallah lillah, ya yi sallan shi raka'a biyu don neman ƙarin kusanci da Ubangiji. Don neman ƙarin kusanci da Ubangiji da neman kuma biyan buƙata. Bayan mutum ya yi sallan shi raka'a biyu, in ma abu ne da ya shafi jalabi, kamar wannan jalabi ne, to yawanci abin da ya shafi jalabi in za a yi miftahul amal da a yi sallah raka'a biyu, to ana so mutum ya karanta alam Fatiha a raka'an farko kafa ɗaya, alam nashra kafa ɗaya. Raka'a ta biyu mutum zai karanta Fatiha da iza ja'a. To bayan ya yi sallama ne sai istighfari kafa 100, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam kafa 100, sai hailala kafa 100. Sannan daga nan sai ya fara duk wani aikin da yake so ya yi da duk wani wurin da yake so ya yi, saboda ƙarin kusanci da Ubangiji. Shi yasa ake cewa miftahul amal. In dama kana da wasu menene, ka dai nemi Allah ya gafarta ma zunubanka, ka yi istighfari, ka ƙara kusanci da annabi sallallahu alaihi wasallam da yi mai salati, sannan ka yi hailala, to kaga at least ka ɗan sake samun wannan. Sannan mu kanmu mun sani duk lokacin da mutum ya yi wanka, yana cikin ya dai wanka ya sa kayan shi mai kyau, in yana so ya ƙara nutsuwa ya ji shi comfortable, to sai ya nemo turare ya fesa. Shi kanshi in ya fesa, to ya samu turaren shi mai kamshi, in ya fesa, to duk inda ya je, duk inda ya shiga kuwa, in dama turaren nashi mai kamshi ne, in ba a tambaye shi kai wannan wani irin turare kasa, to dai sai an ɗan girmama shi. Kuma shi kanshi sai ya ji shi very comfortable, zai ji shi a nitse. To bayan ka yi miftahul amal, in kana da turaren ka mai wannan, tunda kamar yadda ake faɗa, duk wani sirri ko kuma duk wata aya ko kuma duk wani suna na Allah akwai suna da wannan ruhanai da khadimanta. To sai ka samu kai kanka zaka fi nutsuwa in ka sa turare, ka fesa turaren ka mai kamshi. To yayi mutum ya samu ya fesa turare mai kamshi saboda girmamawa da wannan ga wannan sura, da sannan wa'annan hadimai, sannan girmamawa da Alƙur'ani. Ka samu turaren ka mai kamshi sai ka fesa, to insha Allah zaka samu nutsuwa. Zaka samu nutsuwa, ka san me kake yi. Dan komai ana so a samu nutsuwa, a samu Ya zama hankalinka, zuciyarka ta fuskanci abin da kake yi, ba wai zuciyarka tana wani guri kana wani abu daban ba. To insha Allah in aka yi wa'annan, to zai sa mutum ya sake nutsuwa akan duk abin da zai tunkara. To kuma sai ga an samu dacewa da wuri. Sai ga mutum an ba shi abu ma an ce zai kwana kaza ne, sai ka ga kafin a kai wayannan kwanakin, saboda me? Saboda hankalin shi ya tafi inda yake so ya je, zuciyar shi ta tafi inda yake so ya je, ya watsar da duk wani tunanin wasu abubuwa a can wani guri daban. To sai ga kafin ka karasa adadin da na kwanaki ne, kafin ka karasa kwanakin sai ga har buƙata ta biya. To amma fa in hankali baya inda ake so, sai ga mutum ya ce shi fa abu an bashi kaza yayi amma shiru, an bashi kaza yayi amma shiru. To ana so ka samu feelings tsakaninka da Ubangijinka. Dan da yawa ana samun matsalan, zaka ga in mutum mahaifin mutum ne, a ce mutum ya samu tarbiyya, duk lokacin da ya ji ga mahaifin shi to ba komai zai iya yi a gaban shi ba. Sannan dole ya ɗan ji wani feelings na girmamawa a gurin mahaifin nan nashi. Dole ka gan shi ya ɗan nutsu, bare ma a ce irin ya ga mahaifin irin bakta bai ma yi zaton zai gan shi ba, dole ka ga ya ɗan kame ya nutsu. To ina ga kuma an ce yanzu gaban Allah ka nufa, wani irin nutsuwa ake so kai kenan? To kaga gaskiya muna da rauni ta gurin in muka zo gaban Ubangijinmu. Shi Allah ya ce ana inda zanna abdi bi wa ana ma'uda za da ani. Ba wannan ayar nake so ba, wannan nake so in kawo ba. Ibudillah ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kaman kana ganin shi. Inda kana goyi mahaifinka zai zo kana ganin shi, zaka nutsu, zaka ma kana wasu abubuwa zaka bari saboda wannan yana da girma a gurinka. To ana so in zaka duk lokacin da zaka fuskanci Ubangijinka, ka fuskance shi da irin wannan, kaman kana ganin shi kenan. Eh, ka san yana gurin. To nutsuwanka ya fi wanda zaka nutsu in mahaifinka ne a wurin. Sai aka ce to in ma baka samu wannan matsayin ba, ka annaka tarahu, to in kai baka ganin shi, to fa shi yana ganin ka. Sai ka kudirta shi yana ganin ka. Eh, kai baka da dama zaka gani shi. In baka da wannan matsayin da zaka kaman kana ganin shi, to ka sa a ranka shi yana ganin ka. Ka nemo wannan nutsuwan, ka koya ma kanka nutsuwan Allah fa na ganin ka, me kake yi. To insha Allah in ka samu irin wannan connection din tare da Ubangijinka, insha Allah za ga an baka abu. Sai ga kana fara kafin wani lokaci sai ga buƙatar ka ta biya, ka tashi ka wannan. Sai ga wani lokaci an ce sirri kwana 40 ne, sai ga kayi kwana 10, sati ɗaya, tun daga sati ɗaya sai ga ka biya buƙatar ka ta biya. Sai dai kawai ka ƙara shi don gode ma Allah, ka ƙara shi sirri, ya ƙara shi saboda godiya ga Ubangiji, amma kai buƙatar ka ta riga ta biya ma. To haka ake so. Don haka mu yi ƙoƙari mu koya ma kanmu, mu koya ma kanmu ganin girman duk abin da muke yi. To insha Allah muka samu wannan, to insha Allah mun samu kusan biyan buƙatunmu. Eh, biyan buƙatunmu dama ai duk ba ƙoƙarin mu ba ne yake kai mu yadda muke kaiwa. Kawai in Allah ya dubi zuciyarka, ya dubi niyanka, sannan ya dubi tsarkin niyanka da wannan, shikenan sai a ce sai a buɗe ma, shikenan. Allah ya samu dace. To wannan sirri kamar yadda muka faɗa, wanda yake so ya mallaki abin hawa, alam nashara ake karanta kafa 12,000. In za ka iya yi a kwana ɗaya, to walillahi alhamdu. In a kwana uku ne za ka yi 3,500 biyar, ka dai lissafa yadda zai baka 12,000, 4,000 kenan in kullum. In kuma a sati ne kake ganin sai a sati za ka iya haɗa wannan 12,000, amma ba a so a wuce sati ɗaya, ba a so a wuce kwana 7 ba a haɗa wannan alam na shara ɗin kafa 12,000. Shi kenan abin da ake karantawa, sai mutum ya yi addu'an shi ya bar ma Allah, kuma ya saurari yadda Allah zai bullo mai da lamarin, wanda insha Allah duk wanda ya samu ya haɗa, insha Allah zai sha mamaki wurin mallakan abin hawa. Insha Allah duk abin da yake buƙata, insha Allah Allah zai hore. Sannan akwai wani abu, akwai wanda ya san gejin shi, Kamar yanzu kai ne, ka san kana son mallakan abin hawa. Kar ka je kai ba ka da, kai kanka ka san kamar mallakan mota a lokacin, kai kanka ka san wani abu ne daban. Mutum ya sa buƙatar shi daidai da yanayin shi. Ka sa buƙatar ka daidai da yanayinka. Kar yanayin samunka ka gane bai kai a ce Allah ne zai fito ma da abin da zaka siya kamar yadda muke wannan, amma ya zama kai kanka ka san yanayinka ya kai mallakan mota. Akwai muna sami irin wannan ɗin. Ya zama yanayinka ya kai mallakan mota, ko da baka da kuɗin mallakan motan, amma kai kanka ka san, ko da yake wasu abubuwa ne suka zo suka wuce, amma kai kanka ka san da zaka iya mallakan mota. Haka in wannan, kar ka ya zama kai kanka ka san irin yanayinka, a yanayin da kake ciki, ka san dai kai mota dai sai a hankali. Ka san dama za ka iya mallaka, amma dai Allah ne bai kawo daman ba a yanayin irin samun ka da wasu wannan. To insha Allah mu sa buƙatan mu gwargwadon yadda muke tunanin ya muke, wanda insha Allah ta nan ne za mu dace. Komai ana bin shi gradually ne insha Allah. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.